سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi mai taken annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, muna yi muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da wannan darasi namu na bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙarƙashin taken annabi rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a darasin wanda ya gabata mun yi bayani dangane da matsayi na manzanci wanda aka aiko ko aka ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ayoyin da suka kunsa, wato suka ƙunshi wannan manzanci ɗin da abubuwan da suka kunsa. Kuma tun daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara da'awa, tun da an ce kun fa anzir. Amma lokacin da aka saukar masa da annabci, aka saukar masa da ayoyi guda biyar cikin suratu Ikra, wato suratul Alaq, manzon Allah bai fara kiran wani zuwa ga addinin Allah ba sai lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da qum fa anzir, wato tashi ko miƙe ka yi gargaɗi, ka jawo hankalin mutane, ka yi musu bayanin dokokin Allah ko ka yi musu bayanin menene addinin Allah. Don haka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da'awa. Kuma tarihi ya sajjala mana waɗanda suka fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a duniyar musulmi, waɗanda suka fara karɓan saƙo daga wajen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba sai mun je da nisa ba, kuma ba sai an yi zurfin tunani ba, za a iya fahimtar cewa a hankalce wanda Ya fi cancanta a ce shi ne farkon musulmi a duniyan nan wanda ya fara yadda da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce uwar gidansa, matarsa Nana Khadija. Ko kuma a wata fassara a ce shi ne abokinsa, wato kusan sa'ansa wanda ya ba shi shekara 2 kacal, Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an. Waɗannan manyan bayi guda biyu lallai tarihi ya sajjala su, su ne na farko-farko, wato bisa bayani wanda suka fara karɓan addinin Allah. Bari mu fara daga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda lokacin da aka saukar da ayoyin annabci wa manzon Allah, ya zo ya samu matarsa ya yi mata bayani, ta ƙarfafa gwiwansa. Sasan duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya shi a ciki, wato abu ne wanda yake mai daraja, mai muhimmanci ƙwarai da gaske, ba abin da ya kamata a yi wasa da shi ba ne. Ita ce wato Nana Khadija radiyallahu anha. To don haka lokacin da aka ba da saƙo na biyu manzo Allah, qum fa anzir, ya tashi ya yi gargaɗi, ya fara jawo hankalin mutane. Malaman tarihi suka ce a cikin matan duniya ka kaf gaba ɗaya, matan musulmi, wanda ta fara imani da manzon Allah ita ce Nana Khadija radiyallahu anha. Wannan baiwar Allah, a darussan waɗanda suka gabata mun yi bayani wani ɓangare na darajanta, yadda ta amince ta nemi manzon Allah ya aure ta tana da shekara 40 ko 45, kuma manzon Allah yana da shekara 25, manzon Allah ya amince ya aure ta. Aka kulla wannan aure ɗin, kuma ta mutunta manzon Allah duk da kasancewa ta girmi annabi, ta fi shi kuɗi, ta fi shi daɗewa a duniya, amma bata wulaƙanta shi ba. To shi yasa da ya zo da saƙon Allah, ita ce farkon matan da ta karɓi saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Nana Khadija tarihi ya rubuta sunanta a can ƙwaloluwa, a saman kowace mata daga cikin mata. Mala'ika Jibril ya taɓa zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce ka yi albishir wa Nana Khadija da gida a cikin gidan aljanna, wanda yake wannan gida ɗin wato babu hayaniya a ciki, babu baƙin ciki, babu ɓacin rai. Yasa ya tabbata tana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu albishir da gidan aljanna tun daga nan duniya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nana Khadija ita ce farkon wato uwar muminan duniya gaba ɗaya wanda ta zauna tare da manzon Allah a tsawon shekarun da suka yi, manzon Allah bai mata kishiya ba, ita kaɗanta ta zauna, kuma ita ce ta haifa masa 'ya'yansa kakaf gaba ɗaya, mazansu da matansu, in banda Ibrahim, wato ɗansa, wato Ibrahim wanda yake Mariya ita ta haife shi radiyallahu anha. Don haka wannan baiwar Allah ita ce wanda ta haifi wato Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum, Abdullah, At-Tayyib, At-Tahir, waɗanda yake duk 'ya'ya ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan baiwar Allah ita ce kakan Alhassan wal Hussein da Muhammad, waɗanda wato Fatima radiyallahu anha ta haife su. Saboda haka wannan baiwar Allah uwar muminai ita ce farkon mace wanda ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta kashe dukiyanta wajen ɗaukaka addinin Allah, ta kashe dukiyanta wa manzon Allah wajen kare shi daga miyagun abubuwa, ta kashe dukiyanta wajen taimakawa manzon Allah domin gudanar da rayuwa, sannan kuma ta taimaka masa da shawarwari da goyon baya iri daban-daban. Babban goyon bayan shine karɓan addinin musulunci da ta yi. Saboda idan mutum yana tare da mace aka ce yana da'awa, ita ba ta goyon bayan da'awan, to lallai matsala ne. Duk abin da mai gida yake yi, matarsa ba ta goyi bayansa ba, ba ta yi amanna da wannan ba, to dole ya samu matsala. Yasa idan abin kirki yake yi, to lallai wannan mata a samu hannunta dumu-dumu 100% a cikin wannan. Idan kuma ba daidai yake yi ba, ta taimaka masa wajen gyarawa, ta taimaka masa wajen addu'a. To hakika nan za mu iya cewa Nana Khadija radiyallahu anha, wato wannan mas'uliyya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mata a matsayin matar aure kuma matar annabin Allah manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta sauke wannan nauyi, domin ita ce cikin mata wanda ta fara yin imani da shi. Allah shi ƙara yadda da ita. To bayan nan kuma a cikin manyan mutane, dattawa masu shekaru Waɗanda yake shekarunsu ya haura 40 da wani abu. To farkon wanda ya fara karɓan addinin Allah ya yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an. Wannan sahabi aboki yake ga manzon Allah kuma surukin manzon Allah, kamar yadda za mu gani nan gaba, domin shine mahaifin Aisha radiyallahu anha, Siddiqa bintu Siddiq, wato Siddiqa ya wato ‘yar Siddiqi Abubakar ibn Abi Quhafa. Abubakar as-Siddiq mai yawan gaskiya kuma mai gaskatawa, saboda ya yarda da manzon Allah. Duk cikin dattawa gaba ɗaya shine mutum na farko wanda ya yarda da annabin Allah. Manzon Allah ya bashi shekara 2 ne kacal, kusan sa'o'in juna ne, shekara 2 da watanni. Amma duk abin da manzon Allah ya faɗa masa baya jayayya, duk abin da aka ce manzon Allah ya faɗa baya jayayya. Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi saboda kusancinsa da manzon Allah da kuma halinsu ya zamo ɗaya, bi ma'ana wato hankalinsu ya haɗu waje guda tun da abokai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya zamo shi ne abokin manzon Allah, sahibin manzon Allah a lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Shi ma akwai darasi na musamman a can gaba wanda za mu samu cikakken bayani akan wannan abokantaka. Sani yasnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wannan shine Abubakar ibn Abi Quhafa. Kuma shi ma mutum ne mai dukiya, Allah ya hore masa dukiya bayan dattaku. Shi yasa annabi yake cewa babu wani wanda sai da na yi taraddadi dangane da al'amarinsa amma banda Abubakar ibn Abi Quhafa. Ya yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce da ni, ya taimake ni da dukiyansa a lokacin da mutane suka hana ni. Saboda haka mutum ne mai daraja, mai kima, wato a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma khalifan annabi na farko wanda bayan rasuwan annabi shi ya karɓi jagorancin al'umma kuma ya jagorance su bisa adalci da daidaita al'amura. Tunda tun kafin manzo Allah ya bar duniya yakan ce ina tare da Abubakar, kusa Abubakar ya yi abu kaza, muru Ababakarin falyusalli bin nas. Shi yasa lokacin da annabi ya bar duniya aka ce to tun daga farkon dattijon da ya fara imani da shi, to shi ya fi cancanta a bashi khalifanci, shugabancin musulmi, kuma aka bashi. Don haka a cikin dattawa farkon wanda ya fara karɓan musulunci shine Abubakar ibn Abi Quhafa, Allah shi ƙara yadda da shi. To bayan wannan kuma a cikin waɗanda suke yara ko kuma samari waɗanda yake ko ba su balaga ba ko kuma suna ainihin matsayin balaga kamar murahikai, farkon wanda ya fara imani da annabi ya karɓi addinin musulunci ya yadda da kalmar shahada shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Lallai littafan tarihi da dama sun tabbatar da cewa Ali ibn Abi Talib ya karɓi musulunci ne yana da wajen shekaru 10 ko kuma wajen 11 hakan nan a daidai wannan lokaci ya karɓi addinin Allah. Saboda haka lokacin yana yaro. Shi yasa aka ce duk cikin yara gaba ɗaya farkon wanda ya fara karɓan addinin Allah shine Ali bin Abi Talib. Kuma Ali bin Abi Talib yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, don a gidan annabi yake. Wannan ma shi yasa a ƙarshe ya auri 'yar gidan annabi Nana Fatima radiyallahu anha. Domin saboda akwai lokacin da Abu Talib ya kasance 'ya'ya sun masa yawa, sannan kuma abin hannunsa ya yi karanci ƙwarai da gaske. To sai Abbas, wanda yake dan uwa ne ga Abu Talib, ya rage masa nauyi, ya ɗauki Jafar. Manzo Allah shi kuma ya ɗauki Ali bin Abi Talib, wato Ali, domin a rage masa nauyi. Shi yasa Ali bin Abi Talib ya tashi a gidan annabi ne, ya yi wayo a gidan annabi ne, ya samu tarbiyya daga wajen annabi rahama ne sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine khalifa na huɗu a cikin khalifofin musulunci bayan annabi. Kuma tunda ya tashi a gidan annabi, shi yasa ya auri 'yar annabi. Kuma a cikin yara shine farkon wanda ya fara imani da annabi rahama. Saboda babu mamaki tunda yaron gida ne. Dama yaron gida ko yaran gida suna ɗaukan tarbiyyan mai gidan ne ko kuma iyayen gidan ne. Idan suna da tarbiyya mai kyau, to yaran gida ma za su tashi da tarbiyya mai kyau, abin da ake fata kenan. Idan ba su da tarbiyya mai kyau iyayen ko shugabannin gidan, to yaya ko za su tashi wato da mummunan tarbiyya, sai dai wani ikon Allah. Yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara Waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru. Shi yasa idan iyayen gida ko jagorancin gida ya kasance yana da kyau, to za a samu yaran gida su ma sun bi hanya na ƙwarai. Yasa Ali bin Abi Talib da aka yi masa bayanin musulunci kwatsam ya karɓi addinin Allah. A cikin yara kakab gaba ɗaya, muna da jaddadawa, shine farkon wanda ya fara karɓan addinin Allah, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. To sa'an nan kuma a cikin yaran gida waɗanda za a kira su yaran gida ko kuma wanda za a ce kaman bayi, kamar yadda ake faɗa a bayi waɗanda aka yanta su, farkon wanda ya fara karɓan addinin musulunci a duniyan nan wato shine Zaidu bin Harisa radiyallahu an. Zaidu bin Harisa wato da bawa ne na Khadija radiyallahu anha, matar Annabi. To amma saboda ta yaba da hankalinsa da tunaninsa da natsuwansa, lokacin da Annabi ya aure ta sai ta ɗauki kyautan wannan bawa ta ba da Annabi. To maza Allah kuma tunda 'ya'yansa maza ba su zauna ba, da aka ba shi kyautan Zaidu sai ya 'yanta shi, kuma bayan ya 'yanta shi sai ya mayar da shi wato ya zama ɗansa, wato kamar ɗansa na cikinsa, shine ya yi tabanni da shi, abinda ake kiransa adoption, wato ya yi tabanni da shi. Wato yadda abin ya faru shine maza Allah da ya 'yanta Zaidu ya ba shi ainihin walwala, ya zama wato kamar ɗa ba bawa ba, sai ya kasance Zaidu ya shaƙu da Annabi, yana ƙaunan Annabi ƙwarai da gaske. Da iyayensa suka zo za su ɗauke shi, aka ba shi zaɓi ya zaɓa, ko ya zaɓi zama tare da Annabi wanda ya yi tabanni da shi, ko kuma ya koma wajen iyayensa. Manzo Allah ya ce ya yarda, tunda ya yanta shi yanzu yana da yanci, yana iya koma wajen iyayensa. Ƙarshe Zaidu ya rufe ido ya ce shi kan a tattau ba zai bar wajen manzon rahama ba, saboda daɗin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk da kasancewa ga iyayensa, uwansa da ubansa, wanda suna alhini, suna ba su taɓa tsammanin cewa ba zai zauna tare da su ba, amma sai ya ce a'a, shi ya zaɓi zama da manzon rahama. Wato kamar ya hango cewa lalle nan gaba fa akwai albarka da falala wanda yake tattare da wannan bawan Allah. Kwarai kuwa, saboda halayen manzon Allah halaye ne na ƙwarai, wa innaka la ala khuluqin azim. Duk wanda ya zauna da manzon rahama to ba zai yi sha'awan ya rabu da Annabi ba, amma duk wanda kaga yake sha'awan wai ya rabu da Annabi to ba mutumin kirki ba ne. Yasa Zaidu bin Harisa ya ce yana tare da ubangidansa ba zai rabu da shi ba. Iyayensa suka yi, suka yi, suka yi, amma ina, wannan bawan Allah ya ce yana tare da Annabi ba zai rabu da shi ba. To ko manzo Allah sai ya ce to na mayar da kai ka zama ɗa. Ya tara ƴan uwansa Qurayshawa ya sanar da su cewa yau Zaidu ya zama ɗana. Daga nan sai ana kiransa Zaidu bin Muhammad, wato Zaidu ɗan Muhammad ba Zaidu ɗan Harisa ba. To sai daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Ku kiraye su da iyayensu shine mafi adalci a wajen Allah. Amma fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fid din, to yan uwanku ne cikin addini. Saboda haka ce dan uwa wane, dan uwa wane, tunda an san mahaifinsa to a bar kiransa Zaidu bin Muhammad, a dawo a kira shi Zaidu bin Harisa, wato ma'ana kenan. Saboda haka shi yasa aka bar kiransa Zaidu bin Muhammad, ana kiransa Zaidu bin Harisa. Amma a can baya Zaidu dan Harisa ana kiransa Zaidu dan Muhammad ne, wato Zaidu bin Muhammad ana nufin Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma lokacin da wannan aya ta sauka shikenan, domin an soke tabayni gaba ɗaya har abada. Shi yasa ɗan da ba naka ba to ba naka ba ne, yana iya yiwuwa ɗan uwanka ne ko ɗan ɗan uwanka ne. A kira yara da sunayen iyayensu, ba a kira su da sunayen iyayen waɗansu ba, domin wannan ƙarya ne, tunda Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Amma idan an yi kuskure a can baya to wannan kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. To don haka shi yasa babu mamaki tarihi ya sajjala mana cewa a cikin bayi ko yaran manyan mutane waɗanda suke da iyayen gida, cewa farkon wanda ya fara imani da manzo Allah shine Zaid bin Harisa. Ya cancanta ya haka, tunda a gidan Annabi yake, manzo Allah ya yanta shi, ya yi masa baiwa da alfarma iri daban-daban. Shi kuma yana ƙaunan Annabi, yana tare da Annabi, ya zaɓi Annabi bisa iyayensa. To babu mamaki lokacin da musulunci ya zo ya kasance ɗaya daga cikin farkon waɗanda suka yi imani da addinin Allah da kalmar shahada. Saboda haka Zaid bin Haris shi ma yana daga cikin wanda suka fara yin imani da manzon Allah.
Shi yasa wannan yana daɗa jaddada mana cewa lalle yaran gida abin da ya kamata shine albasa ya yi halin ruwa, ba albasa ya ƙi yin halin ruwa ba. Lalle hakika kamar yadda Ali bin Abi Talib a cikin yara ya kasance shine farkon wanda ya imani, to haka ma yaron gidan Annabi ko yantaccen bawansa Zaid bin Harisa ya kasance ɗaya daga cikin farkon waɗanda suka yi imani a cikin almawali. To wannan an samu dace kenan, gida ya yi albarka, gida ya yi amfani ƙwarai da gaske. To sa'an nan kuma idan muka dawo ta baya-baya, bayan Khadija radiyallahu anha, Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an, da Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, da Zaid bin Harisa radiyallahu an. To farkon waɗanda kuma har ila yau suka karɓi addinin Allah saboda me? Saboda kiran da Abubakar ibn Abi Quhafa ya yi musu. Shi yasa musulunci ba zai taɓa mantawa da Abubakar ibn Abi Quhafa ba. Mutum ne mai daraja, mai mutunci ƙwarai da gaske. Duk yadda aka yi domin a take falalan da Allah ya masa da darajar da Allah ya masa, wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba. Bayan kasancewansa farkon dattijon da ya yi imani da manzo Allah, sai kuma ya kira waɗansu mutane zuwa ga addinin Allah. Waɗansu mutane ne waɗannan waɗanda a dalilin Abubakar ibn Abi Quhafa su ma suka yadda da kalmar shahada, suka yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To waɗannan bayin mutane, wato waɗannan bayin Allah manyan mutane su ne kamar haka. Daga jin sunayensu wato za ka fahimci ko za ka iya yanke hukuncin ajin da ya kamata ka sanya su. Suna babban aji ne ko suna ajin tsakiya ko suna ajin ƙarshe daga jin sunayensu. Mutum na farko a cikinsu akwai Usman bin Affan radiyallahu an. Mutum na biyu akwai Az-Zubair bin Al-Awwam radiyallahu an. Mutum na uku akwai Talha ibn Ubaidillah radiyallahu an. Mutum na huɗu akwai Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Mutum na biyar akwai wato Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an. Duk waɗannan da waɗansunsu a dalilin Abubakar ibn Abi Quhafa suka karɓi addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da waɗannan mutane ni dai na san ba za ka ajiye su a aji na tsakiya ba, balle aji na can ƙasa, suna can aji na sama. Saboda Usman bin Affan shine wanda ya zama khalifa na ainihin uku bayan rasuwan manzon Allah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma surukin Annabi wanda ake kiransa Zunnuraini, ma'abucin haske guda biyu. Wani dalili yasa aka kira shi ma'abucin haske guda biyu? Dalilin da yasa aka kira shi ma'abucin haske guda biyu saboda ya aure 'ya'yan manzon Allah guda biyu, Ummu Kulsum da Ruqayya, kuma a hannunsa suka rasu. Manzon Allah ya ce da akwai ta uku da za mu aurar maka. To Abubakar ibn Abi Quhafa yana masa bayanin musulunci, ya yadda da kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ma za mu samu ƙarin bayani a kansa nan gaba insha Allahu ta'ala. Lalle manzon rahama ya tara manyan mutane masu mutunci masu daraja. Bayan nan sai Talha ibn Ubaidillah, shi ma dattijo ne bawan Allah mai kima a cikin birnin Makka. Shi ma Abubakar ibn Abi Quhafa yana masa bayanin musulunci, ya karɓi addinin Allah, yadda da manzon Allah. Kuma yana ɗaya daga cikin mutane 10 da Annabi ya musu albishir da gidan aljanna. Saboda me? Saboda suna daga cikin as-sabiqun al-awwalun, farkon mutanen da suka karɓi addinin Allah. Sa'annan ga Azubair bin al-Awwam radiyallahu an, shi ma yana ɗaya daga cikin mutane 10 wanda aka musu albishir da aljanna. Saboda haka shi ma ba ajin tsakiya yake ba, yana ajin ƙarshe ne. Tunda waɗannan mutane da Allah ya yi musu albishir ko ya yi musu wato ya ba su aljanna tun daga nan duniya, manzon Allah ne ya ambata wato da bakinsa shi karan kansa da kansa. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka yi musu albishir da gidan aljanna saboda su ne farkon musulmi a duniya. Manzon Allah da kansa ya ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Aliyu fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna wa Zubair bin al-Awwam fil janna wa Talha bin Ubaidillah fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna wa Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, sannan wa Sa'id bin Zaid fil janna. Waɗannan dukansu manzo Allah shi ya musu alƙawari a cikin wato da gidan aljanna cikin wannan hadisi. Saboda haka mutane ne waɗanda yake masu daraja ƙwarai da gaske wanda suka samu wannan matsayi na musamman.
Sannan ga wato Abu Ubaida, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan bayin Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya suka karɓi musulunci yana da ɗumi-ɗuminsa. To bayan waɗannan da suka karɓi musulunci a dalilin Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an, to sai kuma aka samu akwai Arqam ibn Abil Arqam. Shi wannan bawan Allah wanda a ƙarshe shine aka mai da gidansa inda ake karantar da al'umma, ake taruwa, ake tsara duk abin da ya cancanta a tsara na ci gaban musulunci a lokacin da manzon Allah ke da'awa a ɓoye. Domin kun san da aka ba da manzon Allah manzanci, to ya fara kira ne fa zuwa ga addinin Allah shekaru 3 na farko a ɓoye. Saboda duk wanda ya kuskura ya fito da abin a fili, to matsala zai fuskanta, za a samu matsala. To shi yasa hikimar Allah ta sanya aka fara da'awan musulunci a ɓoye a shekaru 3 na farko. Shine waɗannan manya-manyan bayin Allah suka musulunta. Abu Zarril Gifari yana ɗaya daga cikin waɗannan bayin Allah wanda ya taso daga nisan duniya, yana neman addinin da ya cancanta ya aiki da shi, yana neman addinin da ya kamata ya bi shi. To bai samu ba sai da ya zo ya haɗu da manzon Allah tukuna sannan ya samu wannan. An ba da bayanin yadda abin ya faru shine ya ta zagawa, ya je ya yi wannan, ya yi wannan, ya shiga nan, ya shiga can, wanda a ƙarshe sai gashi ya ɓullo a birnin Makka. To lokacin da ya ɓullo a birnin Makka sai ya haɗu da Ali bin Abi Talib, sai ya ba shi masauki, ya saukar da shi. Bai tambaye shi cewa daga ina yake, ina zai je, me ya fito da shi ba, saboda su suna girmama ainihin baƙi. Da yake a wancan lokaci ana samun baƙi masu mutunci, ba 'yan cuwa-cuwa irin baƙin yanzu ba, wanda wani lokaci za ka ga baƙo a yanzu za ka ba shi mafaka, ka ba shi wajen zama da wajen kwanciya, to sai ya tashi cikin dare ya tattara duk kayayyakin da aka ba shi na gata ɗin nan na alfarma, ya yi awon gaba da su. Ba mamaki ma ya ɗauki mota ko ya ɗauki mashin ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa ake tsoron baki a yanzu, a tsorace ake, amma wanda aka yadda da shi, aka amince da shi, a girmama shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya girmama bakonsa. Ali bin Abi Talib ya girmama Abu Dharr al-Ghifari, ya ba shi masauki. Idan ya zo sai ya haɗu da shi a hanya ko ya haɗu da shi a ɗakin Ka'aba. Shi Abu Dharr shi yana lura da cewa duk da an karantar da shi an ce sabon addini yana birnin Makka, wanda ya zo da sabon addini wanda yake ficacce, hanya madaidaiciya, hanyar da za ta kuɓutar da shi duniya da lahira, yana nan a birnin Makka. To shi kullum idan ya fito abin da yake lura kenan, yana jin tsoro kada ya faɗa ma wani domin kada ya toshe shi. To a ƙarshe idan Ali bin Abi Talib ya haɗu da shi yakan tambaye shi, amma ya kamata baƙo ya gane ainihin masaukinsa, ce ba damuwa. A ƙarshe ya tambaye shi me ya kawo shi, daga ina yake, me yake nema. Shine ya masa bayani, ya ce ka ɗauka mun alkawari, in dai ba za ka faɗa wa kowa ba to zan sanar da kai. Ya ce na ɗauki alkawari. Ya ce to shi kenan. Shine ya ce na fito neman ainihin sabon addini ne, kaji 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 bayanin da aka mun. Ya ce a ai faɗuwa ta zo daidai da zama, bi ma'ana kaya ya tsinke a gindin ka ba, karka damu. Yanzu idan na kama hanya na fita to ka biyo ni, ka biyo ni. Amma in ka ga na tsaya kamar ina bawali ko wani abu makamancin wannan to ka wuce, domin kada a ɗauka tafiyan mu tare ne, zan kai ka wani waje, saboda haka mutane su tsaya suna mana kwakwafi ko suna mana dogon bincike. Ya ce ba damuwa. Suka fito, ya kawo shi inda manzo Allah yake a ɓoye. Abu Dharr al-Ghifari wato ya karɓi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Abu Dharr al-Ghifari yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karɓi addinin Allah a farkon farko, waɗanda ake kiransu as-sabiqun al-awwalun. Sannan har ila yau a cikin su akwai Abdullahi bin Mas'ud, Allah shi ƙara yarda da shi. Shi ma ya karɓi musulunci a farkon karɓan addinin Allah. Abdullahi bin Mas'ud shi ma mutum ne mai daraja ƙwarai da gaske. Wannan aka ce za a yi bayani a bisa darajarsa da rayuwarsa, to sai ya cinye mintoci masu yawa. Bayansa akwai Bilal ibn Rabah mai kiran sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da sauran sahabbai da dama waɗanda suka karɓi addinin musulunci a farkon farkon kiran musulunci, shekaru 3 na farko lokacin da ake da'awa na musulunci a ɓoye. To hakika manzo Allah ya fara samun goyon baya waɗanda suke jarumai, dattawa masu mutunci, waɗanda za su taimaka masa domin yaɗa addinin Allah. Wannan kuwa kyakkyawan shimfiɗa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa.
Amma kuma duk da haka bai hana a samu matsaloli, a fuskanci matsaloli iri daban-daban ba. Waɗannan matsaloli su ne waɗanda za mu karanta su ko za mu yi bayanin su a darasinmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.